Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka. A Najeriya, za ku ji cewa mutum huɗu sun mutu, 10 sun ji rauni a wata motar bus da ta ƙone a jihar Jigawa. Kazalika a Gabas ta Tsakiya za ku ji cewa Isra'ila ta kai hare-hare a Lebanon kafin jana'izar shugaban Hezbollah Nasrallah. Haka zalika za ku ji cewa an kashe mutum ɗaya da raunata 'yan sanda a harin wuƙa a Faransa. Za ku ji cewa Hamas ta zargi Isra'ila da neman gurgunta yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da gangan. Haka zalika za ku ji cewa a Afirka, Afirka ta Kudu ta sake faɗawa matsalar ƙarancin wutar lantarki. Za ku ji cewa ƙungiyar RSF ta ƙulla yarjejeniyar kafa kishiyar gwamnati a Sudan. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mutum huɗu sun mutu, 10 sun ji rauni a wata motar bus da ta ƙone a jihar Jigawa. Mutane huɗu sun ƙone ƙurmus, wasu kuma 10 sun ji raunuka yayin da wata mota ƙirar bus ta kama da wuta a garin Gwaram da ke jihar Jigawa. Lamarin wanda ya faru da misalin ƙarfe 4 na yamma a jiya Asabar a kusa da makarantar sakandire. Wata sanarwa da kakakin 'yan sanda na jihar SP Lawal Adamu ya fitar a yau Lahadi ta nuna cewa motar ta tashi ne daga ƙaramar hukumar Zaki ta jihar Bauchi zuwa ƙauyen Ribadi da ke ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa. Sanarwar ta ce motar na ɗauke ne da fasinja 44 da suka haɗa da manya 25 da yara 19. Kakakin 'yan sanda ya ce wutar ta kama ne sakamakon katifa da aka ɗaure a bayan motar da ke kusa da salansa. Sanarwar ta ƙara da cewa mutum 10 da suka ji rauni an kai su asibitin Gwaram, yayin da sauran aka yi nasarar tseratar da su daga motar ba tare da wani rauni ba. Waɗanda suka rasu, kamar yadda sanarwar 'yan sanda ta nuna cewa akwai Zuwairiya Hassan mai shekara 40 da Fatima Hassan mai shekara 5 da Iyatale Hassan mai shekara 3 da Halima Muhammad mai shekara 10, dukkaninsu daga ƙauyen Saldiga da ke yankin ƙaramar hukumar Zaki. A Gabas ta Tsakiya za ku ji cewa Isra'ila ta kai hare-hare a Lebanon kafin jana'izar shugaban Hezbollah Nasrallah. 'Yan sa'o'i kafin jana'izar marigayi shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah a Beirut, Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a kudancin Lebanon. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce ta hari makaman harba rokoki ne waɗanda ta ce an matsar da su daga inda suke, abin da ta ce ya saɓa wa yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta shekarar da ta wuce. A Beirut ɗin, babban birnin na Lebanon, dubban jama'a ne masu makoki suka taru, ciki har da wata babbar tawaga daga Iran, babbar mai taimakawa Hezbollah, domin jana'izar ta Nasrallah. A watan Satumba ne Isra'ila ta kashe Nasrallah a wani babban harin da ta kai ta sama. Tsawon shekara 30 yana jagorantar ƙungiyar ta Shi'a, inda ya bunƙasa ta ta zama mai ƙarfin gaske a ɓangaren sojoji da kuma siyasa. Haka zalika za ku ji cewa Hamas ta zargi Isra'ila da neman gurgunta yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da gangan. Hamas ta zargi Isra'ila da neman gurgunta yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta hanyar ƙin sakin Falastinawan fursunoni da gangan, bayan ita ma Hamas ɗin ta saki 'yan Isra'ila shida daga cikin waɗanda take garkuwa da su a jiya Asabar. Wata sanarwa da Hamas ɗin ta fitar daga Ezzat El-Rashq, mamba a cikin majalisar ta siyasa, ta ce abin da Isra'ila ta yi saɓawa yarjejeniya ne ƙarara. Isra'ila ta dakatar da sakin Falastinawa 602 da aka tsara musayarsu da 'yan Isra'ila shida a jiya Asabar, har sai abin da hali ya yi.
Benjamin Netanyahu ya yi suka ga abin da ya kira dabarar amfani da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su domin farfaganda. Gwamnatinsa ta ce ba za ta sake sakin Falasɗinawa fursunoni ba har sai an ba ta tabbacin sakin 'yan ƙasarta na gaba. Haka zalika, an kashe mutum ɗaya da raunata 'yan sanda a harin wuƙa a Faransa. An kashe mutum ɗaya tare da raunata 'yan sanda uku a wani harin wuƙa da aka kai a birnin Mulhouse na gabashin Faransa. An kama wani ɗan ƙasar Aljeriya mai shekara 37 a wajen, kuma mai gabatar da ƙara ya buɗe bincike kan laifin ta'addanci saboda an ji wanda ake zargi na ɗaga murya da cewa "Allahu Akbar." Mutumin ya yi wa 'yan sanda biyu rauni sosai, ɗaya a wuya ɗaya a kuma ƙirjinsa. Sannan wani ɗan ƙasar Portugal mai shekara 69 da ya nemi kai ɗauki ya mutu bayan da maharin ya caka masa wuƙa. Waɗanda ake zargi na fuskantar fitarwa daga ƙasar ta Faransa saboda sunansa na cikin waɗanda ake ganin suna da alaƙa da ta'addanci, inji mai gabatar da ƙara a birnin. Shugaban ƙasar Emmanuel Macron, wanda ya bayyana ta'aziyyarsa ga iyalan wanda ya mutu da jajantawa waɗanda aka ji wa rauni, ya ce ba shakka wannan hari ne na masu tsananin kishin Islama, kuma ya ce ba za su sassauta ba wajen kawar da ta'addanci a ƙasarsu. An kai harin ne jiya Asabar da ƙarfe 3 na rana agogon GMT a kusa da wata kasuwar da ke tsakar hada-hada a birnin na Mulhouse da ke kusa da iyakar Jamus da Switzerland. Afirka ta Kudu ta sake faɗawa matsalar ƙarancin wutar lantarki. Kamfanin samar da wutar lantarki na gwamnatin Afirka ta Kudu mai fama da bashin Eskom ya sake komawa matsalar ɗauke wuta har sai abin da hali ya yi. Da sanarwar hakan, yanzu miliyoyin masu amfani da wutar lantarki za su riƙa rasa ta bayan kusan shekara ɗaya suna samun wutar ba tare da wata matsala ba. Kamfanin ya ce lalacewar kayansa a wasu tashoshin samar da wutar guda uku ce ta haddasa matsalar. A dalilin hakan, yanzu wasu yankuna sukan kai kamar sa'a 8 ba tare da wutar lantarkin ba. Eskom yana samar da yawancin wutar ne daga na'urorinsa masu amfani da kwal waɗanda sun tsufa. Ƙungiyar RSF ta ƙulla yarjejeniyar kafa kishiyar gwamnati a Sudan. Manyan shugabannin ƙungiyar RSF da ke yaƙi da sojojin Sudan sun ce sun ƙulla yarjejeniyar da suka sanya wa hannu tare da ƙungiyoyin siyasa da masu gwagwarmaya da makamai da tasu ta zo ɗaya don kafa gwamnatin hamayya. Ƙungiyar ta RSF ta kai kusan shekara 2 tana yaƙar rundunar sojojin Sudan waɗanda a da tare suke. Yaƙin ya yi sanadiyyar mutuwar mutane dubban jama'a da raba miliyoyi da muhallinsu. Waɗanda ke da hannu a yarjejeniyar sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa yarjejeniyar ta tanadi kafa gwamnatin zaman lafiya da haɗin kan yankunan da ke hannun RSF da ƙawayenta. An soki shugaban Kenya sosai saboda bayar da damar zaman ƙulla yarjejeniya a babban birnin ƙasar Nairobi. Duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karanku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa. Takuci.